Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yau ma ga na sake dawowa ɗauke da wani ɗan gajeren labarin wanda shi ma ya kasance ba ƙirƙirarren labari ba ne, true life story ne kamar yadda Turawa suke faɗi. Labari ne wanda ya faru da wata matashiyar budurwa mai gajeren gata. Duk da ƙarancin shekarunta, hakan bai sa ta gaza wajen karɓar ƙaddarar da Allah ya rubuta mata a littafin ƙaddararta ba. Abin da zan ce kawai, sai ku biyo mu domin jin wannan labari. A can ƙaramar hukumar Illela da ke jihar Sokoto, wadda ke makotaka da bakin bodar Nijar ta arewa maso gabas, akwai wani ƙaramin ƙauye wanda ake wa laƙabi da suna Jajaye. Ƙauyen Jajaye ya kasance ƙarami ne sosai, amma kuma Ubangiji ya sanya albarkatun ƙasa masu yawa, don mafi yawa daga cikin mutanen garin manoma ne. Sai dai duk da rashin gogewarsa a fannin ilimin zamani, hakan bai sa rayuwarsu ta ƙuntata ba. Duba da yanda wasu daga cikin mutanen da ke rayuwa a garin suka kasance sun yi riko da karatun allo da muhimmanci sosai kamar yadda magabatan da suka shuɗe suka yi. Matan garin ƙauyen Jajaye sun kasance masu himma da neman na kansu. Wannan dalilin ya sa suka ɗauki surfen gero a matsayin sana'ar da za su riƙa su rinƙa rufa wa kansu asiri. Domin a tsarin su ba su yarda da zaman banza babu abin yi ba. Wannan kaɗan ne daga tarihin ƙaramin ƙauyen wanda ake wa laƙabi da suna Jajaye. Tafiya nake a cikin tsakiyar kasuwa da ke ci duk ranar Talata a cikin garinmu. Hannuna ɗauke yake da baƙar leda wadda ke cike dam da tumatir wanda matar babana ta aike ni in siyo mata. Da ƙyar nake iya ɗaga ƙafata wadda nake jin nauyinta na rinjayata, sabida masifaffiyar yunwar da ke addabar hanjina. Tsagaitawa nai da tafiyar saboda jin da na yi yawun bakina yana neman ƙafewa. Zamana ke da wuya, cikina ya fara juyawa tare da ƙulle min duk a lokaci guda. Janyo ledar ruɓaɓɓen tumatirin da ke gabana na yi tare da duma hannuna a ciki na fara ɗiba ina ci ba tare da na damu da irin tsami da tsutsar da ke fita a cikinsa ba. Babban burina shine in ji uwar hanjina ta ɗauka cikina ya daina murɗa min. Haka na dinga afa tumatirin nan a bakina ina ci ba tare da na damu da irin kallon da mutanen da ke zagaye da ni suke min ba. Da yawa daga cikin mutanen sun ɗauka mahaukaciya ce ni, sabida masifar daudar da ke dankare a jikin tufafina, musamman ma rigata wadda rabon da in sa ta a ruwa in wanke har na manta ranar. Balle uwa uba kuma gashin kaina da yake dankare har wani maiƙon datti yake fitarwa sabida rashin samun kulawa. Silifas ɗin da ke ƙafata kuwa san ba a cewa komai sabida tsabar siɗewarsa, hancin takalmin fita yake yi idan ina tafiya, amma haka nake tsayawa in gyara yana kuma fita har in je inda zani. Danna tumatirin kawai nake yi a bakina saboda na san ko na je gida ma babu wanda ke da imanin bani abincin da zan ci. Shi yasa na zaɓi in ci rababben tumatirin nan muddin zai min maganin yunwar da ke damuna. Ina nan zaune akan wannan tudun ina aikin cin tumatir ɗina har sai da na tabbatar da na ƙoshi, sannan na miƙe ina fitar da gyatsa wadda ke fitowa da wani irin tsami daga cikina. Na ɗaure ledar tumatirin nan, sannan na miƙe tsaye bayana da ƙirjina suna neman riƙewa. Haka na daure na tashi ba tare da na bari ƙwayar idanuna ta haɗu da ta kowane mahaluki daga cikin mutanen da ke tsaye suna aikin kallona ba. Zuwa yanzu yaran da ke zagaye da ni sun fara raguwa, don haka ta cikinsu na ratsa da ledar tumatir ɗin da ke hannuna, na ci gaba da fama da saɗaɗɗen silifas ɗin da ke mai da ni baya idan ina tafiya. Tiryan tiryan nake tafiya har na iso gidanmu da ke ƙofar yamma. Ko lullaɓin arziki babu a jikina, balle ɗan hijabin da yara kamata suke sanyawa don su rufe jikinsu da shi. Jefi-jefi nakan ɗaga idanuna na kalli yaran da ke bin gefen hanya sanye da yunifom ɗin makaranta. Har zuciyata nake jin cewar dama ni ma in samu gatan da zan dinga zuwa makaranta kamar su. Haka na ƙaraso ƙofar gida, na tarar da babur ɗin mahaifina a ajiye alamar yana cikin gidan. A madadin in shiga gidan, sai na ja tunga na tsaya sabida bugawar da ƙirjina ya fara yi akai-akai. Ledar tumatirin na kalla, sannan na isa jikin ƙofar ina dafa da ƙirjina da hannun dama na. Cike da fargaba na sauke hannun daga ƙirjina, na ɗaga labulen buhun da ya zame mana tamkar ƙofa, na shiga gidan bakina ɗauke da sallama. Tsayawa na yi ina bin ko ina da kallo. Bisa ga mamaki na babu kowa a tsakar gidan, sai dabbobin mahaifiyata da ta mutu ta bar min. Suna cin ciyawar da na samo musu da safe. Tun kafin na isa ga turken awakan suka fara kwaroroto suna fusga don sarai sun gane ni saboda ni ce ke kulawa da komai nasu. Ajiye tumatirin na yi a can gefe inda na saba ajiyewa idan na siyo mata.
Sannan na ɗibi ruwa a wata ƙatuwar fanteka na kai musu har cikin turken nasu. Bayan na ba su ruwan, buta na ɗauka na je ban ɗaki na fitsari, sannan na zo na yi alwala. Duk da cewar ba wani iya alwalar na yi ba. Sannan na tafi gefen turken awakin inda shimfiɗa ta take. Na hau kai na fara rama sallolin da ke kaina gaba ɗaya. Hawaye ne suka zubo min a lokacin da na ɗaga hannuna da nufin na yi wa mahaifiyata addu'a. Amma ban san me zan roƙa mata a gurin Allah ba, don ban iya ba. Rasa abin da zan ce na yi, saboda ban san ta ina ya kamata na fara yin addu'ar ba, don ba ni da ilimin addini ko kaɗan. Ko sallar da nake yi ma, dungurawa kawai nake yi, ba tare na san abin da ake faɗa a ruku'u ko sujjada ba, ni dai kawai ina yin sallah ne. Ina nan zaune na ga babana ya shigo shi da wasu mutane guda biyu a bayansa. Sai kuma matarsa Talatu wadda ta kasance uwar riƙona. Da ido kawai nake bin su, ganin sun nufo turken awakin inda nake zaune cikin tsummo karana. Galla min harara Talatu ta yi cikin zallar tsana ta ce, "To tsohuwar mayya, me kika kafe ni da ido kina kallo na kamar zaki cinye ni ɗanya, dan gidanku baki san ni ba ne ko me?" Da sauri na yi ƙasa da kaina, ban sake ɗagowa ba, sai muryar babana na ji yana cewa, "Yauwa, kun ga tumakin nan, taɓa su ku ji, wallahi duk masu maiƙo ne, kuma babu alamar yunwa a tare da su. Na tabbatar ko kasuwa kuka je, ba lallai ba ne ku samu waɗanda suka kai waɗannan kiwatuwa ba." Babana ya yi maganar yana washe musu baki. Ni dai har lokacin kaina yana ƙasa ban ɗago ba. Fargaba ce fal a raina da na fahimci siyar min da su za a yi gaba ɗaya. Hawayen da ke ratsowa ta wutsiyar idanuna ne suka tsananta zuba, sakamakon ƙaunar da nake yi wa tumakin nawa. Ban san sanda na riƙe ƙafafuwan babana ba na fashe masa da kuka, na ce don girman manzon Allah baba, kar ka siyar min da tumakin nan nawa, na roƙe ka. Wallahi baba, su kaɗai nake kallo na ji sanyi a cikin jerin abin da mahaifiyata ta mutu ta bar min. Ƙafa ya sa ya hamɓare ni cikin rashin tausayi da imani, ya ce da ni, "Ashe baki da mutunci ban sani ba uwani, shegiya 'yar iska mara ɗa'a da mutunci? Sau nawa zan ce da ke ki daina kirana da sunan ubanki? Ko uwarki da kika ga na zauna da ita har ajalinta ya riske ta, dan babu yadda na iya ne shi yasa kika ga mun rayu da ita tsawon shekaru kafin ta haifo minki." Duka Talatu ta kai min da murfin kwano har sai da na ƙwalla ƙara sannan ta ce, "Tsinanniya kawai. Insha Allahu cikin sauƙi Ubangiji zai jefa miki wata masifar wadda za ta shafe ki daga rayuwar mu gaba ɗaya, mu huta maiya kawai. Kuma ko za ki mutu awakin nan dai sai an sai da su ehe." Ina ji ina gani babu yanda na iya. Haka suka yi cinikin dabbobi na akan idanuna ba tare na iya dakatar da su ba. Hankalina bai ƙara dugunzuma ba sai da na ga za a kwashe dabbobin. Haka na dinga kuka ina birgima a ƙasa babu wanda ya kula ni ballantana ya tausaya min. Kuɗi ɗaya daga cikin mazan da suka shigo tare da babana ya ƙirga ya bashi. Sannan ya kaɗa kansa ya yi waje saɓanin ɗaya mutumin da ya zuba min idanu yana kallo na cike da tausayawa. Suna fita babana ya kama ni da sabon duka, bai ƙyale ni ba har sai da ya ga ina kokawa da numfashina sannan ya ƙyale ni. Da ƙyar nake numfashi saboda azabar dukan da ya yi min. A haka suka shige ɗaki shi da Talatu, ba su fito ba har duhu ya fara tsalawa. Tashi na yi da ƙyar saboda yunwar da ke addabata. Na dinga ɗingisawa har na fita ƙofar gida. A jikin bishiyar dalbejiyar da ke ƙofar gidanmu na jingina ina tunanin makomar rayuwata. Hasken fitilar cocilan ɗinsa ya sa mai hasken gaske ya dallare mata idanu. Da sauri ta sa hannunta ta kare saboda neman kashe mata idanun da yake yi. Sanye yake cikin baƙaƙen kaya waɗanda suka kama jikinsa ƙamƙam saboda yanayin murɗewar da jikinsa ke da shi. Cikin nutsuwa yake takowa har ya iso jikin bishiyar, babu abin da ke tashi a jikinsa illa wani ni'imtaccen sassanyen ƙamshi. Durƙusawar da ya dab da ni ce ta sa na fahimci mamallakin fitilar cocilan ɗin ya matso gab da ni sosai. Hakan ne ya sa na ƙanƙame jikina guri ɗaya saboda bugawar da ƙirjina ke yi tamkar zuciyata za ta faso ƙirjina ta fito. Tagwayen ajiyar zuciya ya sauke tare da miƙa min baƙar ledar da ke hannunsa a gabana. Ko da wasa ban yi gigin buɗe fuskata ba sai ma ƙara ƙanƙame jikina da na yi. Zuciyata na tsananta bugawa. Wani dogon fasali ya sake ja tare da zama a dandaryar ƙasar da ke gurin kamar yadda na yi ba tare da ya damu da irin wari da tsamin da ke fitowa daga jikina ba. Cikin nutsuwa da zallar kamala ya buɗe bakinsa cikin tattausan muryarsa ya ce, "Buɗe idanuwanki uwani, ina so ne mu yi magana." Tunda uwata ta kawo ni duniya ban taɓa jin wani mahaluki ya yi min magana cikin taushin harshe kamar yadda mutumin da ke zaune a gabana ya yi min ba. Hakan ne ya sa na ɗago da idanuna waɗanda suke a kumbure na sauke su akan fuskarsa. Ƙasa na yi da kaina da sauri saboda ganin kusancin da ke tsakanina da shi ya yi yawa. Janye ƙafata na yi tare da ƙanƙame jikina guri ɗaya. Tamkar zan shige cikin bishiyar. Murmushi ya saki mai sauti tare da buɗe min ledar da ya ajiye a gabana ya ce, Ga abinci nan ki ci, idan kin gama sai mu yi maganar da na zo mu yi da ke ko? Make kafaɗa ta na yi cikin yanayi na rashin yarda, na sake ƙanƙame jikina. Bai yi magana ba, na ga ya sa hannunsa ya ɗebi abincin ya kai bakinsa. Hakan ne ya bani tabbacin shi ɗin ba mai satar mutane ba ne. Duk da cewar gurin da muke akwai duhun dare, amma sam hakan bai hana farin watan da ke sararin samaniya haska man fuskarsa ba. Da kulawa ya ce, "Saka hannunki mu ci abincin, kin ji?" Babu musu na sanya hannuna na fara ci. Na yi zaton ina saka hannu a cikin abincin zai tsame nasa hannun, amma kuma sai na ga saɓanin tunanina. Bai cire hannunsa ba har sai da muka cinye abincin nan tas. Sannan ya miƙa min ruwa mai bala'in sanyi wanda shi ma daga cikin ledar ya ɗauko shi. Ya ce na sha na wanke hannuna da ragowar. Babu musu nan yadda ya ce min. Sai da muka ɗauki gajeren mintuna a haka sannan ya ce, "Idan har ba zan takura miki ba, dan Allah, ina so na san asalin sunanki da kuma dalilin da yasa kike yawo da kaya masu datti ba tare da kina cirewa kina wanke su ba." Kallon jikin nawa na yi sannan na mai da kallo na gare shi. Idanuna na shirin zubo da sabuwar ƙwalla na ce, "Ina yawo da su ne saboda haka ƙaddarata ta zaɓa min." Na ƙare maganar tare da fashewa da wani irin kuka wanda ya taso min ba tare da na shirya masa ba. Har lokacin ina magana ban daina ba. Na ce masa, "Ni kaina ina so na dinga tsafta kamar yadda kowace mace kamata ke yi, amma kuma na rasa samun wannan gatan a wurin mahaifina." Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske har sai da ya sa na ɗago na kalle shi, sannan ya dube ni ido cikin ido ya ce, "Uwani, ina so na san abubuwa da yawa, don Allah ki sanar da ni abin da rayuwarki ta ƙunsa, na roƙe ki, kin ji?" Kaina a ƙasa na ce, "Rayuwata babu abin da ta ƙunsa a face baƙin ciki da ƙuncin rayuwa mara misali da mahaɗi. Ni kaina ban san cikakken sunana ba, kawai na tashi ne na ji ana kirana da Uwani. Mahaifiyata kuwa ko kalar fuskar ta ma ban sani ba, balle har na san wani daga cikin danginta. Tun ina jaririya mahaifiyata ta amsa kiran Ubangiji. A hannun Talatu matar babana na taso, cikin tantagaryar rashin gata gami da cutar jahilci. Tun ina 'yar shekara 10 nake so a sanya ni a makaranta ko don na san haƙƙin Allah a kaina, amma mahaifina ya ƙi. Duk da haka ban gaza ba, na ci gaba da roƙonsa, amma sam ya ƙi amincewa har zuwa wannan lokacin da na cika shekaru 17 a duniya." Fashewa na kuma yi da kukan da ya ƙara taso min, sannan na sa hannuna na share hawayen da suka caɓe min fuska da bayan hannuna. Na ci gaba da cewa, ban san abin da na yi wa mahaifina ba baya ƙaunata. Sai daga baya da na matsa masa da yawan tambaya ne ma ya sa ƙafa ya shore ni, sannan ya gaya min cewar a waje ya yi wa mahaifiyata ciki na, shine iyayenta suka ce dole sai ya aure ta, ko kuma su yi ƙararsa ga hukuma. Wannan dalilin ne yasa ya amince ya aure ta ba don yana son ta ba. Dalilin da yasa ya dinga gana mata azaba kenan duk dan cikin da ke jikinta ya zube, amma kuma Allah bai cika masa wannan burin ba har sai da aka haife ni na zo duniya. Wannan dalilin ne yasa ya dawo da tsanar da yake yi wa mahaifiyata zuwa kaina. Kuka ne ya ci mugun ƙarfi na, dole ta sa na tsagaita da maganar da nake yi don gudun kar na shiɗe. Tunda na fara bawa matashin nan labarin mahaifiyata da ni kaina, yake ta faman aikin share hawayen da ke zubowa daga idanuwansa tamkar an kunna famfo. Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya kalla tare da ɗauke rinannun idanuwansa a kaina ya ce, "Tashi ki shiga cikin gida. Insha Allahu gobe zan zo da safe na tafi da ke gidanmu, ki dinga zama da mahaifiyata kin ji? Duk da cewar ni baƙo ne a cikin garin nan, amma bi iznillahi daga yau kin gama kuka. Ni nan zan maye miki dukkan wani gurbin da kika rasa a cikin rayuwarki, in dai har zaki iya zama tare da mu." Zuciyata cike da farin ciki na miƙe ina ɗingishi na shiga cikin gida. Duk akan idon wannan kyakkyawan matashin ma'abocin tausayi da kuma karamci. Allah Allah nake yi gari ya waye saboda in bar rayuwa a cikin wannan ƙazanta da duhun jahilcin da nake fama da shi. Saboda farin ciki a wannan rana ban iya rintsawa ba sam. Duk a sakamakon farin cikin da na samu kaina a ciki. Tunda sanyin safiya na tashi na gyara gidan tsaf tare da komawa kan shimfiɗata na zauna ina jiran zuwan wannan bawan Allah. Tun ina zuba idon zuwansa har na fara cire raina akan batun. Dab da gabatowar sallar magariba, Talatu ta fito cikin shirin fita unguwa. Ko kallo na bata yi ba ta fice daga gidan. Ni dai ina zaune akan tsummo karana ban motsa ba har aka fara kiraye-kirayen sallar isha'i. Jikina babu ƙwari na miƙe na yi sallar, bayan na idar sai kawai na fashe da kuka. Ina nan zaune ina aikin kuka wani wahalallen bacci yayi awon gaba da ni. Ina tsaka da kwasar bacci na ne na ji ana lalubar jikina ta wata irin siga wadda ta kasance baƙuwa a gare ni. Da sauri na buɗe idanuna tangararau akan fuskar wanda yake lalubar tawa. Kafin na yi wata magana ya ɗauki dutse ya buga min a kaina, nan take na sume, shi kuma ya fara aikata muguwar manufarsa a kaina. Haka ya yi fata-fata da rigar mutunci na ta hanyar yi min fyaɗe mai matuƙar muni.
Sannan ya miƙe ya gyara jikinsa. Tun daga ranar ban ƙara sanin inda kaina yake ba, sai gani na yi kwance a gadon asibiti a yashe. Ko da na farka na ga halin da nake ciki, na yi kuka kamar zan haɗe zuciya na mutu. A sabida baƙin cikin abin da ƙaddarata ta zo min da shi. Addu'a na dinga yi ina fatan Ubangiji ya ɗauki rayuwata kawai na huta da irin wannan babban bala'in da ya sake samuna akan wanda nake ciki. Tambayoyi ne a cikin raina bila adadin, waɗanda har yanzu na rasa cikakkun amsoshin da za su gamsar da ni. Yanzu da wani idon duniya za ta kalle ni idan al'umma suka fahimci cewar ubana da ya haife ni ne ya keta min alfarmar mutuncina? Wani dalili ne ya sa zuciyata da tunanina duk suka tsaya cak har na fara tunanin cewar ko dai Ubangiji baya ƙaunata ne ya sa ya jarabci rayuwata da wannan ƙazantar? Tabbas rayuwata a cike take da ƙazantar da ba za ta taɓa wankuwa ba. Hakika babu wani gatan da Ubangiji zai yi maka wanda ya wuce iyayen da suka haife ka ta hanyar aure. Amma sai gashi ni na rasa wannan gata da mutuntakar daga gurin iyayena. Wannan wani irin bala'i ne a ce mahaifiyarka ta haife ka ba tare da aure ba. Amma duk da haka ba ni da wani zaɓi, haka na daure na karɓi wannan ƙaddarar da hannu biyu. Hallau kuma yanzu ga wannan zaluncin da uban da ya haife ni ya yi min. Don Allah ta ina zan fara karɓar wannan baƙar ƙaddarar da ta ƙara kutsowa a cikin rayuwata? Wai me na yi wa rayuwata ne da za ta dinga zuwar min a baibai? Ina ji ina gani rayuwata ta gama lalacewa ba tare na iya ɗaukar wani mataki a kai ba. Babu yanda na iya, dole na karɓi ƙaddarar da Allah ya tsara min a matsayina na musulma kuma mai imani. Nakan ji mutane na faɗin cewar duk wanda Allah ke yi wa zafafan jarrabobi a rayuwarsa to yana son sa ne, shi yasa yake jarraba imaninsa don ya cimma wani babban rabo a ranar alƙiyama. Wannan dalili yasa na ƙara dannar zuciyata, na riƙe ƙazamin tarihi na a matsayin ƙaddarata. Ina ji ina gani a sanadin fyaɗen da ya yi min na kamu da cutar yoyon fitsari. Wannan jarabtar ta ƙara sawa mutane suka guje ni. Duk da haka ban taɓa sarewa da rayuwa ba. Haka na ci gaba da haƙuri da wanda Ubangiji ya tsara min. Sai dai duk wata kula da nake buƙata, wannan matashin da ya shigo rayuwata mai suna Aminullah shine yake min komai. Bai taɓa guduna ko nuna min ƙyamata ba. Hasali ma shine ke ƙara min ƙarfin gwiwa a duk lokacin da ya ga ina ƙoƙarin sarewa da rayuwata. A haka rayuwata ta dinga tafiyar min cikin nuna godiyata ga Allah ba tare da na sare ba. Ko da wasa ban yi gigin gaya wa Aminullahi wanda ya yi min wannan mummunan fyaɗen ba, don ban san irin kallon da zai dinga yi min ba. Wataƙila ma ya ƙyamace ni akan hakan, ko kuma ma ya guje ni gaba ɗaya, wanda zuciyata ba lallai ne ta iya lamuntar hakan ba. Domin matsayin Aminullahi a gare ni ya zarta na iya buga misalinsa, sai dai na kira shi da ginshiƙin rayuwata. A halin da nake ciki a yanzu, na kasa tantance makomar da rayuwata ke ciki. Wannan dalilin ya sa gabaki ɗaya burika na suka shafe. Tambaya ɗaya ce ke cin zuciyata. Shin da wani ido duniya za ta kalle ni idan har al'umma suka fahimci cewar uban da ya haife ni shine ya keta alfarmar mutuncina? Rashin sanin wannan amsar shine ya fi komai dagula lissafin zuciyata. Har in dinga ji kamar zuciyata za ta tarwatse saboda tashin hankali. Kullum da abin nake kwana nake tashi a raina. Amma gudun fuskantar kyama daga gurin mutanen da ke zagaye da ni ya sa na ɓoye wannan babban sirrin a zuciyata ba tare na iya sanar da kowa ba. Sai dai kullum addu'ata ita ce, Ubangiji ya yi min sakayya akan wannan babban zaluncin da mahaifina ya yi min, don wallahi azim ba zan taɓa yafe masa ba. Don Ubangiji shi ne mafi adalcin masu adalci. Shi kaɗai ne zai iya yi min sakayyar da ta dace. Da yawa wasu abubuwa idan aka yi maka su na zalunci, ba nan take Allah ke yin hukunci ba, wani sai an je lahira tukunna zaka ga sakayyar. Dan babu wata doka da oda da nake tunanin za su iya yi min adalci fiye da wanda Ubangijin da ya halicce ni zai yi min ita. Shi yasa na miƙa masa al'amari na ya yi min sakayya da ta dace da irin abin da aka yi min. Na san labari na ba shi da daɗin ji, amma ya zama wajibi na furta, ko don na samu sassaucin abin da ke sakaɗar zuciyata da ruhina. Ni kuma tawa ƙaddarar kenan, a haka ta zo min, ba ni da ikon sauya ta. Ina ma a ce za a bani zaɓi akan wannan rayuwar, wallahi da na zaɓi mutuwa ko don zuciyata ta huta. Amma kuma idan na tuna cewar akwai mutane da yawa waɗanda Ubangiji ya jarabci imaninsu da wata musibar da ta fitawa, sai in ji zuciyata ta yi rauni. Har ba na sanin lokacin da nake furta kalmomin godiya ga Allah. Wasu lokutan idan na ɗaga kaina na kalli Aminullahi, sai in ji zuciyata ta yi rauni, imanina ya ƙara ƙarfi, sabida na san shi ɗin kyauta ne daga Allah, wanda ya bani shi a sakamakon haƙurin da na yi da ƙaddarar da ta same ni.
Mai sauraro, ƙarshen labarin Rayuwar Uwani kenan wanda muka same shi daga alƙalamin Zainab Muhammad Chubado. Da fatan Allah Ubangiji ya raba mu da muguwar ƙaddara don alfarmar Annabi da Alƙur'ani. Zainab Mai Agogo ke cewa ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin mu ɗauke da wasu gajerun labaran masu ɗauke da faɗakarwa da kuma ban tausayi.